Goshin manzan Allah. Wa ma ka muhayyahu min al-husni war rifqi yudassika an jaida al-yamya asatiya da hadarfu kalbarguzi wa subhanallah na cewa ko wasagari kalbarqi yana cewa subhanallah wa ma gawa fa surata wan najm mithlu wan wa tafahumi tara al-mustafa ظهرا وبدنا وتصفرا بسر من الاسرار الاله المكتم ترى ما حماد النوم بالشوق منشدا على ام صباحا ايها الرب واسلمي ترى منظرا هام الفؤاد بحبه فيسلك الليلة وميلة وتندمي وهند ودعد او سليمة وزينب وفاطمة او اسماء ومريم. Kaji da Fatima duk shehu ya narka su ya haɗe su da dogon baraki. Da haka wallahi yan uwa diwani shi da yasa ce alayhi salatu wallahi wa salamu bi diwani dahal mustafa sirtu mulhaq. To wallahi da diwani ne mahalitu fintin kau mulhaqa, ba wai an riskar da ni zuwa ga wai wani wanda ya gabace ni ba, a'a an ɗauke ni sai aka miƙa manzon Allah. Ga kayanka, ga mai abarkun sai kalli shi da kyau, shi ne ya tallata bidiyon ka da kumatunka da kyawawan idanun nan naka da hancin nan naka santa meme da bakin nan mai fitar da haske. Yace wa ashi na kusa garin in tabbas sama yanjali ka habbi ga mamin aula kalbar yadma'u, dukkan su fuska kasu ke fusantawa, shi ko sai da ya sufanta ƙeyar ka, ya sufanta gurun nan da ke nan naɗa a jikin wannan wuyan naka. Sadaka mu ai dai diwani dai sai dai alhamdulillah. Sadaka inda mutum yana son ya sadu da annabi to diwani. Idan kana da buƙata a duniya, shehu ya ce diwani, ya ce fakafaka sana'i da a wata abin da zaka nema a diwani ya ishe ka. Shine wata rana shehu alƙali ya ce masoya suna dan wani ganganci da mutum ya je dan kwakulo ya buƙatar shi ta duniya, wasu ya ce bari ya zo ya saukar diwani, ya ce wallahi ba za ta biya ba. Kamar mutum ne yana dan jin malaria ta kama shi, sai ya je kamar asibitin shika, sai je inda medicine din yake, inda asalin maganin, inda suke ajiye store, sai ka kamfata duk wanda ka kwaro sai ka zuba ruwa, an mutuwa za ka yi. Da to shehu shi asibiti ne, diwanin shehu asibiti ne. Yace idan buƙata ta same ka kace alaihi salatu wallahi kai shiru, wallahi sai ta biya. Ba inda ka wuce nan wajen to sai dai a biya ka a can, dan nan babu kayan da za a biya ka a duniya. Saboda haka ban san ga yan maulidi ni kuma ban san imtihan ba.
Eh, a imtihan an gama yin shi mako.
Tare Allah ai? Allah sauke.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد. Ban iya irin wannan shi sosai ba.
To a samo.
Kana da wata?
Sai dai waya.
To. Sayyidina Muhammadin, shehu yace Allah kai salati ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi qadrin daril azim. Wai wata rana shehu yana zaune a wani hotel, sun kwana da shi da Barhama Job. Shi Barhama Job yana da al'ada baya rabuwa da diwani a baccin shi da farken shi. Sai shehu ya hango shi ya ce mashi wa ma tilka bi yaminika ya Ibrahimu, sai a hannunka da dama, kuma bai taba diwani da hannu. Sai ce innahu dawawin sittu. Sai shehu ya miƙe numfashi ya ce hiya wallahi thamaratu hayati. Sai shine cin ribar rayuwata. Wannan diwan da gani ni shine cin ribar rayuwata. A wannan hotel din sai ya zauna ya ta karanta a barqun ba da da hawal barabi. Shehu yana ta kada kai, shehu yana ta kada kai. Kuma abun mamaki ba bayyana ma shehu karatu yake ba. A ran shi kamar yadda kake wurdi ka ɗauka kamar yadda ake karatu na Qur'ani, yana ta karanta ana karanta ana karantawa. Can falo shehu yana uwar daka. Da ya fara karanta a barko sai wani ɗan uzuri ya kama shi sai ya tsaya. Sai shehu ya ce Ibrahim Barhama Barhama ya kaɗa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu ba zai shiga. Ce kana tsayawa sai manzon Allah ya buɗe ƙofa ya wallahi a zuciya a falo, shi kuma yana nan kwani. Saboda haka wato shi diwani ashe special number ce ta manzon Allah. Shi yasa ka zan gaya ma 'yan uwa wallahi duk.